A bayani na a topic ɗina na ɗazu, na so in yi bayanin yadda mace za a ci ta a kan wani abu ko a kan benci, amma ya zamana bencin yana da tsawo, tebur kenan, to za a iya cin mace a nan. Ko namiji ma ya zauna a kan tebur ɗin, sai mace ta zo ta zauna a kansa, amma ba wannan ba. Kawai mace ya zamana ta zauna a kan tebur ɗin, ta samu hannayenta ta mai da su baya. Bayan kun taɓa juna, sha'awarku ta taso, to sai mace ta zo ta zauna a kan tebur amma mai faɗi, inda za ta samu space, inda za ta ɗan sake, shi kuma namiji zai tsaya a tsaye. Daidai inda azzakarinsa zai shiga jikinta haka zai tsaya. To, ita kuma za ta mai da hannayenta baya ta daddafe su, shi kuma zai zo ya shige ki. Amma kafin ya shige ki sai ya fara tattaɓa nonuwanki, ya fara shan nonuwanki, ya fara yi miki wasanni. Zai ga farjin nan naki ya buɗe. To daga nan idan ya ga farjin nan a haka, to zai samu azzakarinsa ne. Shi kuma dama azzakarin nasa ya riga ya tashi, to zai zo ya soka miki azzakarin. Wani idan ya fara cinki, amma shi wannan cin gaskiya ba da irin daga daga da sauri ake yi ba, a hankali za ka yi mata. Saboda ka ga a zaune take, kuma in ka zungura mata wani wajen za ta ji shi har ƙwaƙwalwarta, za ta ji cewa ta ji zafi. Amma in kai a hankali kana shigan nan, to shi ne zai ba ta damar ka ga ta jure kana yi mata. To daga nan in ka fara zungura mata, ka fara zungura mata kana tsaye, to za ka iya ɗaukar ta cancakaras, sai ta samu ta irin ɗane ka, ta mai da ƙafafunta baya ta ɗane. Kai kuma a haka za ka riƙe ta, ka riƙe ta kai ta zungurawa a tsayen nan, ka nai mata a tsaye, kana yi kana yi, azzakarinka ya riga ya lime cikin farjinta. Haka za ka ringa yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi. To a nan wannan na tsayen sai dai kawai ku ji ruwan maniyyi yana ratatatata ya zubo, ruwan maniyyanka kenan. To kar ka sauke ta da zarar ka kawo ɗin nan. Za ka iya zuwa tunda ka ga ka kawo, jikinka zai ɗan gaji, za ka ji gajiya. To za ka iya kwantar da ita a kan gado, sai ka ci gaba da ci, ka ci gaba da cinta, ka ci gaba da ci. Haka za ka yi ta mata. Ita ma a lokacin ne ka kwantar da ita ka ga ta samu balance, ta yi balance. A lokacin ne to za ka ga ta shiga wani yanayi na cewa ta ji daɗi, tana jin daɗi, ta kusa kawowa. Wata ma ba ta shiru da bakinta, za ka ji tana ce maka zan kawo, zan kawo, gani nan, ka ƙara, ka tura, don Allah ka shiga, ka shiga da ƙarfi, ka shiga, gani nan, gani nan, ah, ah, ah. Sai dai ka ji kawai tana ma ihu, har ta riga da ta kawo. Wa'innan style guda biyu suna da daɗi, suna kuma yi sosai.